Cikin birnin Kano mai cike da hayaniya, wata matashiya mai suna Hadiza ta zauna, wacce aka fi sani da Hadiza Queen a TikTok. Ta shahara sosai a dandalin TikTok saboda ɗabi'arta mai annashuwa, fina-finai masu dariya da kuma salon rayuwarta mai ɗaukar hankali. Kowace yamma mabiyanta suna jiran lokacin da za ta fara live, inda take hirar barkwanci da rawa tare da waƙoƙin Hausa na zamani. Amma Hadiza tana da wata babbar matsayi a rayuwa, ita ce ta uwa. Ita uwa ce ga ɗan ƙaramin yaro mai suna Yusuf, wanda yake da shekaru 3 kacal. Yusuf yaro ne mai son bincike, yana yawan gudu a gidan, yana shiga ko'ina. Ko da yake Hadiza tana son ɗanta sosai, shahararta da ta ƙaru a TikTok ta sa tana sakaci da nauyin da ke kanta na uwa. Wata rana da yamma, Hadiza ta yanke shawarar yin live a TikTok yayin da take dafa abinci. Ta kafa wayarta a falo, ta fara hira da mabiyanta game da sabbin labarai da kuma barkwanci. "Wallahi kun ga wannan sabon dance challenge ɗin? Wallahi kun ga wannan sabon ƙalubalen rayuwar?" Ta tambayi mabiyanta tana fara rawa da waƙar zamani da take yawo a TikTok. A wannan lokacin kuma ƙaramin yaro Yusuf yana cikin kicin yana wasa da tukwane da murhun girki. Ya ga yadda mahaifiyarsa take kunnawa a baya, sai ya ɗauka wasa ne. Cikin rashin sani ya juya murfin gas har ya koma gaba ɗaya. Gas ya fara fita ba tare da an kunna ba. Hadiza kuwa tana cikin nishaɗi da mabiyanta, bata san abin da ke faruwa ba. Mabiyanta suna tura mata kyaututtuka na TikTok, suna dariya da hirarta. Ta yanke shawarar nishaɗantar da su sosai ta hanyar yin sabon rawa. Ta bar tukunya a kan murhu, ta koma tsakiyar falonta tana rawa. "Hadiza, ki duba Yusuf fa! Hadiza, ki kula da Yusuf fa!" Wani daga cikin mabiyanta ya rubuta bayan ya ga Yusuf yana yawo a cikin bidiyon. "Relax," Hadiza ta ansa tana dariya, tana kallon saƙon. "Yusuf yana wasa kawai. He's fine. Yusuf yana wasa kawai, lafiyarsa ƙalau." Amma Yusuf ba lafiya ba kuwa. Ya ga kwalin ashana a saman kicin, ya ɗauka saboda ƙyalli da kyau da ya masa. Cikin rashin sani ya kunna ashana ɗaya, sai wutar ta kama wata ƙyal da ke kusa. Wutar ta fara bazuwa cikin sauri, tana cin labule da kayan kicin. Cikin ɗan lokaci Hadiza ta fara jin warin hayaƙi. Ta tsaya cikin rawarta, murmushinta ya ɓace. Mabiyanta a TikTok suka fara rubuce-rubuce cikin tsoro. "Hadiza, me ke faruwa? Hadiza, me ke faruwa? Kun ga hayaƙi? Kun ga hayaƙi?" Hadiza ta juya ta kalli kicin, sai ta tsaya cak. Wuta tana ci da ƙarfi, hayaƙi mai ƙauri yana fitowa zuwa falo. Cikin tsoro ta saki wayarta tana ihu, "Yusuf! Yusuf!" Tana kuka tana gudu ta shiga kicin. Ta ga Yusuf yana tsaye a kusurwa, yana kallon abin da ya faru da ido mai cike da tsoro, yana riƙe da kwalin ashana. Ba tare da tunani ba ta ɗauke shi da sauri suka fita daga gidan, tana ihu tana neman taimako. Wayar da ta bari tana TikTok live tana nan a tsaye. Mabiyanta suna kallo cikin firgici, suna ganin hayaƙi yana cika allon. Wani daga cikin mabiyanta wanda ya san gidanta ya kira ma'aikatan kashe gobara nan take. Ma'aikatan kashe gobara sun iso cikin sauri, Suka kashe wutar kafin ta cinye gidan gaba ɗaya. Hadiza da Yusuf sun tsira lafiya, amma kicin ya ƙone ƙurmus, yayin da falo shi ma ya fara ƙonewa. Lamarin ya bazu a TikTok da sauran kafafen sada zumunta. Mutane suna ta yaɗa bidiyon da aka ɗauka daga live ɗinta a matsayin darasi ga waɗanda suke sakaci saboda son shahara a dandalin sada zumunta. A farkon Hadiza ta ji kunya sosai kuma tana cikin damuwa da yadda mutane suke suka. Mutane da yawa suna zaginta cewa ta yi sakaci da ɗanta saboda TikTok. Amma daga baya ta yanke shawarar yin amfani da wannan lamari a matsayin darasi ga kanta da sauran mutane. Ta yi bidiyo mai cike da nadama kwanaki kaɗan bayan faruwar lamarin, tana neman afuwa daga mabiyanta. "Wallahi abin ya koya min darasi. Wallahi wannan abin ya koyar da ni darasi sosai," ta ce tana rungumar Yusuf a jikinta. "Social media ba su fi mahimmanci fiye da iyalanka ba. Na kusa rasa komai saboda sakaci. Don Allah ku koyi darasi daga kuskure na." Abin mamaki, gaskiyarta da nadamarta sun sa mutane suka ƙara girmama ta. Ta fara amfani da TikTok ɗinta don wayar da kan mutane kan kula da yara da kuma yadda za a daidaita rayuwar sada zumunta da nauyin iyali. Har ma ta haɗa kai da ma'aikatan kashe gobara don yin bidiyoyi na wayar da kan jama'a kan yadda za a guje wa gobara a gidajen Hausawa. Yusuf kuwa ya zama ƙaramin tauraro a TikTok, yana fitowa a cikin bidiyoyin mahaifiyarsa, amma a wannan karon tana kula sosai da shi. A tare suka zama abin kwaikwayo na yadda za a tashi daga kuskure, a koyi darasi, kuma a gyara rayuwa. Haka labarin Hadiza, wadda ya fara da kusan zama bala'i, ya ƙare da zama darasi da labari mai cike da ban mamaki da kuma gyara. Na gode.